Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke kawo muku don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci akan wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. A yau insha Allahu za mu kawo muku gagarumin tattaunawa ta musamman akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tattaunawa da aka yi tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani musulmi, ɗan ɗariƙa ne kai, ɗan izala ne kai, ɗan ƙadiriya ne kai, kai ko ɗan shi'a ne kai, yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka saurari wannan tattaunawa. Wallahi tattaunawa ce wacce aka yi akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun daga farkon yacce tattaunawar ta fara, wallahi za ka ji yacce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama take ƙara ratsa zuciyarka, tsigar jikinka tana ƙara tashi, tana ƙara rawa. Ku yi ƙoƙari ‘yan uwa, kada a ba ku labari, kada a ba ku labari, a yi ƙoƙari a saurari wannan tattaunawa daga farko har ƙarshe. Allah ya ba mu ikon saurara, kuma Allah ya ba mu ikon kallo, kuma Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akan haka daga cikin sunaki da na ga mutane na kiran kawai malam mai Ashafa, kamin je kan bayani na me ake nufi da Ashafa?
To alhamdulillah, an ce Ashifa, kamar yadda muke magana da wani da amini na yanzu da ya ji ana cewa mai Ashafa, mai Ashafa, sai yake ɗaukan ita Ashafan ma ni ne na rubuta ta da kaina.
Me kenan? Me ake?
To ita Ashifa wani littafi ne wanda yake mai tsohon tarihi. Littafi ne sunansa Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, ma'ana waraka ta hanyar bayanin haƙoƙin Annabi, haƙƙin da yake da shi akan bayi gaba ɗaya. Akan haka shi mai talifi wanda i wallafa Ashafa, dalilin da isa yi Ashafa kenan. Mutane yaya ya kamata su kalli Annabi, kuma idan sun kalle shi da idan da suka kalle shi, yaya ya kamata su ba shi haƙƙinsa? Kamar miji da mata, ai kaga kowanne yana da haƙƙi akan kowanne. To uwa da ɗanta tana da haƙƙi akan ɗanta, uba yana da haƙƙi akan ɗansa, ɗa ina da haƙƙi, kowa yana da haƙƙi akan kowa. Amma Alƙali a cikin wannan Ashifa sai ya ce shi haƙƙin Annabi shine arfa'ul huquq, ma'ana ba wani haƙƙi a duniya da ya kai ɗaukakar haƙƙin Annabi. Don haka ya ga ya dace ya zauna ya rubuta wannan littafi domin duniya ta amfana da shi. Kuma yau aƙalla wannan littafi maganar shekara 1000 ake yi da yin wanda wallafa wannan littafin. Alƙali Iyad sunansa wanda ya rubuta littafin. Kuma Alƙali Iyad ɗan ƙasar Andalus ne, kamar a ce Spain kenan ko? To ɗan nan ne. Saboda haka a nan ya rubuta wannan littafi, kuma littafi ne mai ɗumbin albarka. Littafi ne wanda yake al'umman musulmi duk inda suke zai wahala ka rasa Ashifa a gurin nan, domin abin da ta ƙunsa da abin da take bayani a kansa. Ya yi azanci, ya yi gwaninta ƙwarai wajen rubuta wannan littafi, inda ya bi matakai-matakai har a ƙarshe kuma bayan ya yi shimfiɗa mai gamsarwa, mai ba da ma'ana, inda mutum dama ya ce mai lafiyayyen imani ne, sanda ya karanta Ashafa to zuciyarsa za ta dinga ƙyalƙyali da hasken Annabi. Amma idan mutum zuciyarsa bata da kyau, to za ta yi ƙunci sanda ya karanta Ashifa. To sunan littafin nan Ashifa. To du galibi ba ma ni kaɗai ba, abin ya zama ya yi shuhura, duk wanda yake karanta wannan littafi To dama laƙabin da ake masa kenan mai Ashafa. Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Wannan shine littafin Ashafa.
Malam, kamin mu shiga kan game da ganin manzon Allah da kanshi, wane ne shi?
Sallallahu alaihi wasallam. To sarki, wannan tambayar taka fa tana da ƙarfin gaske, tana da ƙarfi. Wannan sanin sai Allah shi ya san shi, shi ya nuna wa mutane yadda yake. Kaga kai tsaye sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Iya abin da zaka sani kenan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Sannan ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Nan Allah ne da kansa yake so ya gaya mana waye wannan annabin. Ba mu ne za mu ce yaya ike ba, a'a, wanda iyi shi ne zai gaya mana yadda yake. To gashi nan ya faffaɗa guri daban-daban, ya faffaɗi yadda yake so ɗin a gan shi kuma a san shi waye ta wannan nahiyar. Ya faɗa ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Sai Allah ya ƙara sharhi ya ce wa huwal haqq. Shi wannan Muhammadin shine gaskiya, shine alhaq. Kaga ya ce rasulu ne shi, ya kuma yi kasuru a cikin faɗar. Masana harshen Larabci, Maulana Shehu Ibrahim ya ja hankalin mutane ƙwarai, musamman samari, ya ce a yi ƙoƙari a san harshen Larabci da kyau. Kaga ko a ƙa'idoji na sanin na iya ijtihadi da ba da fatawa, sai akwai sharaɗi da malamai suka ajiye cewa dole ne mutum ya iya Larabci sosai, ya san harshen da annabi ya magana da shi. Yanzu kaga a dukkan waɗannan gurare, kaga Ubangiji yana nuna wa mutane wani salo na yadda za su fahimci waye annabi, waye shi. To ba mu ne za mu ce shi ne kaza ba, wanda iyi shi ne ice shi ne kaza. Domin yana faɗa bayan duk ya faɗi wannan, kuma za ka je na cewa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga burhan nan ya zo muku daga Allah. Shi annabi shine burhan, shine hujjar Ubangiji. A wani gun kuma ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum alhaqqu min rabbikum. Ga alhaqqu nan ya zo daga Allah, shine annabi. To don haka waɗannan nukuɗoɗi, waɗannan martabobi da Ubangiji ya faɗa a kansa, to suna ƙunshe da wasu irin duniyoyi ne ga masu iya ma'abota fannin nake magana. Kasan kowane fanni a duniya akwai ma'abotansa. Don ranar da wanda ba ma'abocin fanni ba zai magana a kai, to ba za a samu abin da ake so ba, wanda kuma duniya ta yarda da haka yanzu. Kusan a fannin addini ne kowa yake ganin zai iya yin bayani.
So, shi manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
Kamar yadda sauran manzannai suke.
Yawwa, sai dai cewa manzon Allah ne, wato akwai abin da ake kira da da'iratun nubuwa. Ita annabta wato da'ira ce, dukkan halittu na Ubangiji baki ɗaya ya yi su a tsarin da'irori ne. Me ma'anar da'ira? Shine kaman cycle hakan nan, kamar da'ira haka, cycle a kewaye, sai i zuba waɗanda suke yake so a cikin wannan da'irar, su ne ma'abota wannan harkar. To ita annabta ita ma da'ira ce. To nassan kuma Ubangiji ya faɗa, ya ce walaƙad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd.
Mun fifita shashin wasu annabawa akan shashi. Sannan ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Wa'annan jama'a ta annabawa mun fifita shashin su akan shashi. Sai ya ce ga misali, minhum man kallama Allah. A ciki akwai wanda izance da Allah, ko? To sai ya ce warafa ba'dahum darajati. Amma wasu daga ciki da na ɗauke su na dinga ɗaga su, na dinga ɗaga martabarsu, na dinga ɗagawa ba iyaka. Shi ne aka yi tamyizi da darajatin ɗin nan. To wannan ko ba kowa ba ne, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban annabawa. Kaga ya ciki ya faɗa ya ce ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khatiman nabiyyin. Cikamakin manzanni ne shi, bayan manzo ne kuma shi da shi aka rufe ƙyauren annabta. Daga zuwansa ba wani annabi har abada. La yura nabiyyun ba'idal Mustafa al-karim failaki. Har abada ba za a kuma yin wani annabi ba. Ita kuma da'irar annabtar gaba ɗayanta annabi shine shugabanta. Allah bai taɓa yin wani annabi mai matsayi da daraja da muƙami irin manzon Allah ba.
Da wani hujja?
Yawwa, ga hujja ta farko nan ko? Ya ce minhum man kallama Allah, ko? Kuma kowane annabi ya ba da sample, ya ba da sample cewa wannan annabi wazkur fil kitabi Isma'il, ko? Ya innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Allah ya dinga jero kowane annabi da martabar da ya bashi. Amma da izo kan annabi sai ya ce nun wal qalami wa ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Cewar wannan kalmar da Allah ya faɗa ta nuna cewa babu kama annabi. Kowane annabi idan ya zo Allah yana ba su mu'ujizozi, mu'ujiza. Ya zo in an a ce da shi in kai annabi ne yi mana kaza. To saboda annabi ne kuma zai yi abin da harshen halarar Ubangiji za ta dinga cewa e da gaske ne annabin nawa ne, sai ya yi abin kuma yadda aka nema. To wannan da'ira ta mu'ujiza kowa gwargwadon yadda aka bashi, duk kuma abota tarihi sun san da wannan. Malamai sun yi wa mutane bayani daki-daki, kowanne da irin mu'ujizarsa, ko? To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi wato abin da ake kiran shi wato mu'ujizatu dahar, mu'ujiza ta zamani gaba ɗaya, al-mu'jizatul khalida, ba wanda yake da ita sai shi. Akwai a Sheikh Ash-Shanqiti wanda yi littafi a kan martabobin annabi sallallahu alaihi wasallam, fada'ilun nabi sallallahu alaihi wasallama fil Qur'an. To a cikin shimfiɗarsa yake cewa yana daga hujja da ta nuna annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa, shine shugaban komai, Ƙur'anin da aka saukan mara. Da akwai wani mahaluki da ika fa annabi girma, shi za a ba ƙur'ani. Wannan ƙur'anin wanda la ya atihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda ita tare dama haka ya faɗa ma sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, a cikin alƙali ilmi a shafa ya kawo shi, ya ce babu wani annabi face sai da Ubangiji ya bashi abin da mutum ya ga abin to sai zuciyarsa ta sallama. Misali annabi Musa ba sanda ya ɗauka a gaban Fir'auna ijefa ba, ya zama maciji a gaban kowa, kuma da hujjarsa cewa daga Allah yake. Annabi Salihu ba ya fito da taguwa daga kamfan dutse ba. Manzo Allah ya ce duk annabawa mu'ujizozinsu akan wannan layin suke. Amma shi sai ya ce wa inna ma kana allazi utitu wahyan, Ni ko wahayu aka bani. Kaga Qur'ani kenan, wahayi aka bani. To cewar ni wahayi aka bani, to idan ka haɗa shi da sauran wa'ancan mu'jizozin zai zama kamar dutsen Uhudu ne da kuma ƙwayar tsakuwa guda ɗaya. Saboda shi Qur'ani ilimin da yake, Ibn Abbas yana cewa jami'ul ilmi fil Qur'an, duk ilimin duniya yana cikin Qur'ani, lakin taqasara anhu afhamur rijali, mazaje ne dai ba su gane abin ba. To girman Alƙur'ani, wannan malami yake cewa da akwai wanda ya fi annabi a duniya, shi Allah zai ba Qur'ani. To babu irinsa. Shi sa ma hatta wasu malamai suka ce da Ubangiji yake cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi, ko kuma ayar in ban faɗe ta daidai ba, yawwa, ku zo da sura guda ɗaya, sai aka ce min mislihi. Masana suka ce, waɗansu suka ce min mislihi daga irin Alƙur'ani, a ce a'a, ba haka ake nufi ba. Min mislihi daga wani mutum irin Annabi Muhammadu, in akwai shi ku je ku nemo shi ya ba ku aya ɗaya in za ku sami irinsa a doron ƙasa. Wasu suka ce wannan mislihi ɗin tana komawa kan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah yana nuna a nan kenan babu irinsa.
Malam, ba ka ga kaman shi ayan da kake aiki da shi, kad khalat min qabli rusul, ya kaman yadda kai bayani, ma Muhammadin la rasul kad khalat min qabli rusul, ba ga kaman yana gwada kaman shi da sauran manzannai da suke ba?
Ina. To shine magana ta shine magana ta da na faɗa yanzu, cewa lallai mutane su koma su fahimci zancen Allah da kyau.
kad khalat min qabli
Shi sa cikin sharaɗin ba da fatawa da ijtihadi, masana suka ce wato wa shartu man yajtahidu tabahur wa fidnatun kamilatun tabassur wa an yakuna kamilan adilla muhassilan min al-ulumi jumla min al-furu'i wal usuli wal adab. Ka gani, wani gun suka ce ya kunu zul ifta gaziral ilmi aslan wa far'an ma husnul fahmi yufassiru sunnata wal kitaba wa ya'rifu lugata wal i'raba. Sanin salon yadda Allah izance, kaga ai cewa i wa ma Muhammadun illa rasul.
Fakat la rasul.
Yanzu 'yan larabci za a tambaya nan, waɗanda suka san ƙa'idar larabci da yadda aka ajiye ta tun daga larabawa da suke magana da wato kaifin basiran nan da Allah ya ba su, wadda su bai sun je sun koya ba. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata magana, kaga ga ma a farko ko na fayu kenan, ga illa. To wannan da ma ta korewa da illa ɗin nan ta istisna'i, aikin da suke ba ƙarami ba ne. Duk sanda aka kawo su suna yin wani abu da ake kiran shi kasur. Kasur shine a ɗauke mutum daga ko'ina, a tabbatar da shi akan manzilar da ake so a tabbatar da shi. To ita Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nan. Shi Annabi wani babban manzo ne.
Manzilar rusul, manzilar rusul. Ƙasar nan da kake gwada duka yana nuna cewa shi manzo Allah matsayin shi ne na rusul.
Na rasul ba.
Kuma kamar yadda sauran wuce
rusul suka 'yan uwansa manzanni su ma dukkaninsu manya-manya ne masu girma, saboda duk mukamin shi Ahmad Tijani ya faɗa cewa duk matsayin da Allah ya ba wa mutum a duniya na kusanci da Allah, in dai ba manzanci ba ne, to ba shi ne ƙarshe ba, akwai na gabansa. Annabawa su ne kan gaba, babu kamar matsayin annabawa. Annabawa su ne ƙarshe Amma kullum sai an maimaita shugabansu wanda babu irinsa, shine Annabi Muhammadu. Domin ga aya nassan a cikin Alkur'ani ta faɗi haka, ko?
Haka.
Allah yana cewa wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina, ko? Lama atainakum min kitabin wa hikmatin. Kaga nan da suwa yake magana? Da manzanni fa yake magana, wa'annan manya-manya da Shehu Ibrahim yake musu kirari, yana cewa wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun. Wannan manzanni kenan, kusancinsu da Allah, duk wani makhluki a duniya irin abin da annabawa suka sani na ilimin halarar Ubangiji, in dai kaga wani ya san irin wannan, to shi irinsu ne, annabi ne, babu kamar su. Kuma shi isa duk mutumin da ya san me ake nufi da lamarin annabta, to girmama matsayin annabta, babu kamar su, babu irinsu. Allah bai yi waɗanda suka kai mukamin annabawa ba. Shehu Tijjani yana cewa duk inda waliyi ya kai, idan ya samu ɗigo ɗaya daga masharabin annabi, sai ya narke gaba ɗaya, saboda bambancin matsayi da Allah ya. Amma kaga ayan nan me take cewa? Ka tuna yayin da muka riƙi alƙawarin annabawa. Allah yake gaya musu yayin da yake cewa da su, mun ba ku littafi, mun ba ku kuma hikima. To amma Allah ya ce idan sun maja'akum rasulu, malam kaji fa. Amma idan wannan babban annabin nan ya zo, shine ma'anar rasulun ɗin nan, wannan tanwinin da ka gani na lamun ɗin nan ba na wasa ba ne. Allah baya ɗaga ƙafa ko musƙala zarratin akan mutane su ɗan ja da baya a cikin gane matsayin annabi, tare da matsayin manzanni da ɗaukakarsu. Allah yake cewa idan wannan babban annabin ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Kamar Allah yana cewa za ku sauka daga dukkan abin da na baku, ku koma ku zama sahabbansa. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, me aikin sahabbai? Taimaki annabi su imani da shi. Za ku yi haka idan ya zo cewa ku ba manzanni ba ne yanzu, ba annabawa ba ne? Ba tare da ɓata lokaci ba suka ce a ƙarar na mun yadda. Ga wannan ayar ta fito fili, ba ta ba da abin da ake nema.
Menene ra'ayinku game da manzo Allah ganinsa gaba ɗaya cikin mafarki kamin zo kan fili?
To, kamar yadda dai na faɗa a farkon magana cewa Allah ya sa duka abin da za mu tattauna zai amfane mu, mu da za mu yi maganar, kuma zai amfani waɗanda za su saurari abin da za a faɗa. Kuma a saurare shi da kunne na itikadi, ba kunne na intiƙadi ba.
Me kenan?
Yawwa, akwai sauraro na yadda, akwai sauraro na rashin yadda. To shine ne wannan addu'a ce Allah ya sa wanda zai ji ya ji da kunnen yadda. Saboda kamar yadda nake gaya ma, ita magana akan annabi tana da haɗari wallahi, ana buƙatar nutsuwa, domin wata gaɓa ce wacce duk sanda mutum zai magana a kansa, Allah yana kallonsa, yana sauraron kuma me zai ce. Abinda duk zai faɗa ɗin zai daidai da abin da halar Allah take gaya masa, ko kuma zai faɗi wani abu wanda ya sauka daga nan gurin. Ya bambanta, magana a kansa ta bambanta da magana akan kowa. Shi yasa har kar ma a je a yi magana, wani garin magana kuma ya zo ya faɗi wani abu wanda kuma a haƙƙin annabi ba a faɗa haka. To ba shakka ka ji dai kaɗan daga irin abin da Alƙur'ani mai girma Wanda babu wani littafi a doron ƙasa kamar sa, shine alkitab da Allah ya ce alif lam mim, ce zalikal kitabu. Wannan alkitab ɗin nan, faɗar wannan al ɗin nan ta jikin kitabu yana nuna cewa wannan ba wani littafi da ya isa a ce littafi ne a doron ƙasa sai wannan alƙur'ani, domin shi ne zancen Allah, shi ya tattare komai. To kaji dai yadda mashhadin annabi yake a cikin ƙur'ani, zance na wanda ya yi wa kansa shaida da cewa zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqq. Allah shi yake faɗa gaskiya. To da ƙadimin zance Allah ya yabba annabi, to don haka magana a kansa wallahi sai an shirya. Kuma duk sanda mutum zai lamarinsa to ya tabbatar da wani irin yare zai yi magana, kuma ya zuciyarsa take sanda zai magana. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka dawo ta wani ɓangare kafin in yi maganar da ya ganin nasa, idan ina da sunaye daban-daban da yawa wanda suke ishara zuwa cewa matsayinsa babba ne. Kaga a cikin sunayensa za ka ji akwai al-Mustafa, ko? Daga jin al-Mustafa an san sunan annabi, zaɓaɓɓe kenan. Akwai al-Mukhtar, kaga zaɓaɓɓe kenan. Akwai al-Mujtaba, shi ma zaɓaɓɓe kenan. Akwai al-Muntaka, shi ma zaɓaɓɓe kenan. Kaga sunan zaɓi yana da yawa a sunan. To duk abin da ka sani nasa zaɓaɓɓe ne, duk abin da ka sani nasa zaɓaɓɓe ne. To ita wannan matsala ta cewa mutane za a iya meye abin da za a faɗa a kan ganin annabi, to wannan ba abu ne wanda yake mai saɓani ba. Shi shugaban mu alayhi salatu wassalamu mutum ne ai, ko? Ko? Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Kuma kasancewarsa mutum mafificin mutane gaba ɗaya, ba shakka za a gan shi in ya samu tsarkin zuciya, to zai iya ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki zai gan shi. Wannan magana ce ma'arufiya, ga hadisi a Bukhari, ga hadisi a Muslim, ga hadisi a Abu Dawud. Allah ya ce duk wanda ya gani a cikin bacci to zai gani a ido biyu ya ƙazata. Marra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. Ƙarewa ma akan wannan matsala, ai an samu babban malamin nan ko ma'arufi, wanda har ma in an ji mutum ya shuhura da ilimi sai a ce wannan Suyuɗin zamaninsa ne. Al'imamu Suyuɗi ya yi littafi musamman, sunan littafin in ban manta ba Tanwirul Hulak fi imkani ru'yatin nabiyyi wal malak. To kowa ku ya san waye al'imamu Suyuɗi, ma'abota ilimi masu bincike sun san shi. Ya yi littafi haskaka duhu a cikin yiwuwar ganin annabi da mala'ika. Sunan littafin kenan. Mutum ma ya yi browsing zai gan shi cikin yanar gizo. Ka gani, Tanwirul Hulak fi imkani ru'yatin nabi wal malak, haskaka duhu a cikin cewa ganin annabi ko wani mala'ika daga cikin mala'ikun Ubangiji zai yiwu. To farkon abin da ya buɗe da shi shine wannan hadisi: wanda ya ganni a bacci zai iya gani na a zahiri.
Mutum ranar tashin kiyama kenan.
To wannan kuma Wannan hadisin shi ma ɗin al'imamu Suyuɗi sai ya dinga yin magana, ya kawo saɓani, ya ce wannan hadisin an yi saɓani da yawa a cikin fahimtarsa, an yi saɓani da yawa da yawa a cikin wannan hadisin me yake nufi. To kafin wato mu zarce cikin wannan, ina so in yi wa mutane wata shimfiɗa. Dama na gaya musu cewa magana akan annabi fa wani wadi ne wanda gaskiyar magana ba kowa ne. Akwai wata kalma da Ubangiji ya faɗa a kansa wanda Allah yake muhaɗaba da shi, wanda aka ɗauke shi daga nan ya tafi Isra'i da Mi'raji, ya je ya dawo a cikin dare ɗaya, ya shallake sammai bakwai gaba ɗaya, ba a bacci ba, ba a mafarki ba, ya dawo. Allah yake masa magana, yake da halaye daban-daban daban da suka wuce tunanin ɗan adam. A da mutum an ya samu haske sosai na irin waɗannan fagagen na sanin wannan da'irorin nasa, to zai ga ba maganar a gan shi wannan kusan kamar ma a haƙƙinsa magana ce wacce take mai sauƙi akan wasu abubuwan da suka shafi janibinsa. Ya ce wanda i ganni a mafarki to zai iya gani na ya ƙazata. To daga nan al'imamu Suyuɗi yake cewa an samu saɓani da yawa. Waɗansu malamai suka ce ana nufin in dai ka ganni a nan duniya mafarki, to ranar lahira za ka ganni alƙiyama, ko? Wannan tawili ne, fassara ce ta abin da wasu ke ganin ta yiwu haka hadisin yake nufi, ko? To amma shi ai bai ce a ranar dama, shi kansa al'imamin Suyuɗi yake cewa to ai in an faɗi haka ranar alƙiyama an tashi, ai ko ba kai mafarkin ba dama za ka gan shi, za ka gan shi, ko?
Haka.
Tunda ba a faɗi cewa sam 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 ba za a ga manzan Allah a ranar lahira, ƙarewa ma al'umma gurinsa za a taho, ko? Magana ceto. To kaga ko ai za a gan shi, ko? Sai suka ce to ai wannan kuma gaskiya an haka ne wannan fasarar ba za ta yiwu ba, tunda da wanda yi mafarkin ma da wanda bai ba da zai gan shi. To kaga kenan kaman ba haka ake nufi ba. Wasu kuma suka ce a'a, akwai fassarar da ake nufi, akwai tawilin da za a yi, wanda ya ganni a mafarki to zai iya gani na ma a fili a halin rayuwata lokacin da irayu shekara 63 nan. Malamai na uku suka ce gaskiya abin da yake akwai shine wanda ya ga annabi a mafarki, abin da yake nufi zai iya ganinsa ya ƙazatan a yanzu ɗinnan,
ko bayan shekaru 60,
ko bayan ya yi wafati za a iya ganinsa. To amma shi sa na gaya maka gaskiya kowa zai tafi akan layinsa. Akwai waɗansu abubuwa waɗanda Allah duk ya babba da ma misalai, ko? Kuma sun yiwu kuma kowa ya yadda, ko? Yanzu ba annabi Ibrahim ne ya ce da Allah arini kaifa tuhuyil mauta, ko? So nake ka nuna mun yadda kake raya matacce. Wasu daga cikin masana suka ce to daga nan Allah yi masa jarrabawa, shi ma ya ce ka ce nuna ma yadda nake raya matacce, to kai ma nuna min yadda kake kashe raye. Sai ya gaya wa annabi Isma'il ya ce inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara. Ce yanka shi in gani, kai ma sai in nuna ma yadda nake raye matacce, ko? Kaga da Allah ya ce kar saddaqata ru'ya, ka gazgata mafarkin nan. To abin da za a yi huz arba'atan min ad-dairi, ko? Ai kaga wannan ma'arufiyar magana ce. Ya ɗauki tsuntsayen, sannan Allah ya ce summad'uhunna, Ne da kanka kai Annabi Ibrahim za ka yi kiransu. Allah ya ce in ka kira su ya atina ka sa'ayan, za su zo maka da gaggawa, za su zo ma da gaggawa. Kuma aka yi ta yaya ɗan adam zai iya suranta cewar a yanka abu kuma yanzu nan a kirɓa su a cikin abin daka, a dake su, namansu da ƙashinsu da gashinsu da jininsu da ƙashin ya haɗe a guri ɗaya. Allah ya ce ka raba su kuma gida huɗu, ka riƙe kan, ka kira kowanne, ba zai ɓata lokaci ba, zai zo ya haɗu da kansa ya tashi. Ƙur'ani ne na san ya faɗa ko? Uzairu shi ma gashi, kuma ga hadisi na samma Ibn Hajarin al-Asqalani a cikin sharhin Bukhari, a zatona a nan gurin ne a kan wannan hadisin ya yi magana, ya kawo hadisin. Shi ma al'imamu Suyuɗi ya sake maimaitawa, amma shi yana cewa ina zaton Abdullahi ɗan Abbas ne. Yana kwance ina bacci sai yi mafarki ya ga Annabi bayan wafatinsa. To da ya ga Annabi alaihi salatu wassalam sai ya farka. To sai ike ta tunanin wannan maganar, Annabi ya ce duk wanda ya ganna a mafarki zai ganna a fili ido biyu. Yana ta tunani sai ya tafi gurin Saida Maimunatu mai ɗakin Annabi, Ummul Muminina. Ya gaya mata, ya ce ga fa mafarkin da na yi, kuma ga tunanin maganar da nake da Annabi ya ce wanda ya ganna a bacci zai iya gani na ido biyu. To abin da aka ce shine ta tashi ta ɗauko masa madubin manzo Allah na cikin wannan akwatin nan da aka kawo masa, ta buɗe ta ɗauko madubin ta bashi. Da iduba sai ya ga Annabi a ciki, kuma ba a bacci ba. Ka gani? To don haka shi wannan abin da ya shafi irin wannan abubuwan duka malamai sun yi bayani, ba wani abu bane na kokonto, kuma ba wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Duk da shi ma malamai suna cewa suna ganin wannan to ai mustahili ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To ba haka ba ne, ba mustahili ba ne. Ikon Allah za a dubo da kuma matsayin annabin alaihi salatu wassalam.
Malam, kamin in koma kan wannan magana, kai mafarki sai ka ga wani, kai yanzu zamanin ga bayan shekara 1000 da 'yan kai da manzo Allah ya bar duniya, ya za ka gane kamar wannan wanda ka gani na manzon Allah ne?
Yawwa, to malamai sun yi maganganu. Kaga a hadisi akwai hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man ra'ani, duk wanda ya ganni faqad alhaqqa, ya ga gaskiya. Wanda ya gani ya ga gaskiya. Haka ne, dama shi ganin Annabi dai dama babban abu ne gaskiya. Wani zaɓi ne na Allah, karamci ne na Allah, sai ya nuna mashi ta hanyar da mutum yana da salaha, yana an yi magana cewa ma riƙo da sunnar Annabi tana daga cikin abubuwa waɗanda za ta lamunce maka ka iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ɗabi'o'in nan masu tsarki da halayen nan nagari, zuciyar mutum ta samu safa'i, ta samu tsarki, to sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To masana suka ce a yaya, to meye ma'anar mutum ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? To mutum zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma shedan fa bai ya kama da shi, shedan baya kama da Annabi. Wanda duk ya ganni din ni ne ya gani. To ya kuma rage ga wanda ya yi mafarkin, Kawai Shata ya faɗa cewa ya ga, kawai ya ga annabi, shi ɗin ne ya gani ko ba shi ya gani ba, iyanka ice shi ya gan shi. To wannan kuma ya ta'allaka da shi mai ganin, da shi wanda zai gani ɗin, domin magana ce wacce ita kanta yanzu tana buƙatar a ja hankalin mutane da kyau. Haka kawai mutum ya zo ya ce manzo Allah ya ga manzo Allah, manzo Allah ya ce maka kaza. Wannan yana daga wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su fahimci cewa sha'anin annabi ba abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne. Su mai da hankalinsu, su nutsu. Babban muradin da ake nufi shine kai ɗin nan wai yaya kake, meye kai, kawai kai iyaka wannan kurun mafarki shine ainul murad naka. To dole mutane ya hankalinsu, kar mutum ya je ya fada haɗari cewar shi shugabanmu alaihi salatu wassalam, ai kaga an faɗi siffofinsa, kyawawan siffofin nan masu ban mamaki. To mutum da yi mafarkin, tunda dai ba tare za ku yi mafarkin ka gano abin da ya gani ba ko, shi ne dai zai iya faɗa ko? To saboda haka shi ne yanzu wannan abin ya rage nasa.
Ba ka gani kamar wani ƙofa ne da idan aka buɗe zai kawo ababa daban-daban daban da zai kawo damuwa cikin addinin musulunci, kamar yadda ka yi bayani, ko wani ya ce na yi mafarki na ga manzo Allah, wani ma zai ce ya ce min kaza kaza kaza, wani kuma ya ce na ga shi, shi ma ya ce kaza kaza kaza.
To
ba ga wani ƙofa ne da saboda a auna maganan nan zai zama mawuyacin lamari.
Eh, shine fa. To ai shine kalmar da nake gaya maka yanzu, ta ce kalmar da nake gaya ma yanzu. Babban abin da ya fi waje ba mutane su mai da hankalinsu a kai shine wannan saƙo da manzan Allah ya zo da shi, addinin nan da izo mana da shi, da cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake neman ya haɗa silanmu da shi, ba fa silar maganan mu gan shi yake mana ba, silar mi masa hidima yake gaya mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Nan ne gurin da Allah ya zo ya ajiye mu, mi tai masa salati, mi tai masa salati kurum, ko mun gan shi ko ba mu gan shi ba, shi ne abin da yake akwai. Amma za ka ji mutum ya yi sai ice ya yi mafarki da annabi kuma ya faɗa masa kaza, ya faɗa masa kaza. To kaga dai kamar yadda nake gaya ma yanzu, wannan abu ne wanda ita allaka da shi wannan mutum. Kai za ka zo ka ce yanzu wannan abun ba haka ba ne, da me ka dogara ka ce ba haka ba ne? Idan kuma ka ce haka ne, da me ka dogara? To saboda haka kira dai a gare mu baki ɗaya, tunda sunan shirin nan
Fadakarwa. Fadakarwa.
Faɗakarwa shine mutane su mai da hankali wajen inda Allah ya ce mutane ku yi masa salati, kuma sannan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi da shi, abu ɗabi'o'insa. Idan babu tsarkin zuciya ma ba za a ga manzon Allah ba. Sai an samu tsarki, an samu safa'i, zuciya ta yi kyau, to sannan ne idan Allah ya so ma sai ya nuna maka shi sallallahu alaihi wasallam.
Bari in je kan magana na biyun nan, wato na ukun cikin bayanai da kai game da ma'anan nan da aka ce da sannu shi mai shi da ya mafarki da manzo Allah zai gan shi. Da ma'anan na ƙarshen nan kana nuna cewa wasu na gani ma za ka gan shi fili fili.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ba ka ga wanga ma'anan ga na fito wannan na ƙarshen ga kai da kanka ra'ayinka ne ko dai ra'ayin na fito?
Hadisi ne fa ya faɗa, shi ne ya faɗa fa, ice za ka gani ya ƙazatan. Duk abincin ukun nan da na gaya ma fassarar fa malamai ce fa.
Wanda kuma a ƙarshe suka ce to su na ukun suka ce to mu ba mu ga wani fassara da za mu yi ba, tunda an ɗau fassarar na farko an ce sai a lahira, to wanda ma bai mafarkin ba dama shi ma zai gan shi. In an ce sai waɗanda za su kai zamani da shi, to ai su dama tare suke da shi ma, suna tare da shi, ko ba haka ba? Suka ce to su kawai suna ganin mutane su kalli ƙarfin ƙudurar Ubangiji, su kalli ƙarfin lamarinsa, su kalli ƙarfin zancensa. Ko a maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai ƙofofin da in an ce zo ka shiga nan gurin ba za ka iya shiga ba. Kawai sai dai ka je gurin nan da Allah yake cewa wa yusallimu taslima, sallama mara, saboda ƙarfin lamarinsa akwai hujjar Allah a kansa. Shi isa yake ɗauke da waɗansu abubuwa waɗanda gaskiyar magana ko manyan masana idan an zo da su gaban abin sai ka ji sun dawo kamar yau suka fara karatu ma. Yanzu misali lokacin da izo ya sallah a zahar a hadisin Zulyadaini, kaga sallah a zahar aka zo, kuma ga wata ƙa'ida shi masumi ne bai taɓa kuskure ba, ko a ɓangaren duniya ko a ɓangaren lahira, masumi ne, isma ce da shi, duk abin bai taɓa faɗa ba daidai ba, maganarsa daidai ce tun daga farko har ran da ya koma ga Allah. Wanda ma ice akwai kokwanto ko akwai saɓani a magana annabi ya shiga uku, ya halaka. Zulyadaini lokacin da manzo Allah yi sallar nan ta azahar ko ta la'asar bisa saɓani, da sallar azahar ba raka huɗu ba ce, la'asar ma huɗu, to ana saɓanin la'asar ce ko azahar. Manzo Allah ya tada sallah, aka yi raka'a biyu, sai an yi zaman tahiya, me ya rage? Ba a kawo raka'a biyu ba, to sai sallama. Sai Zulyadaini ya tashi ya dafa al'amudin masallacin, ya ce ya Rasulallah, a kasuratu salatu amnasita, yanzu sallan nan Allah ya maka wahayi ta dawo raka'a biyu, ko ku a'a kai ne ka manta kai sallama daga raka'a biyu? Kaga shugaban mu sai ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da ya faru, ba a rage sallah ba, kuma ban manta ba. Ba a rage sallah ba, Allah bai wahayi a ce sallah ta dawo raka'a biyu ba, tana nan a hudunta, kuma ban manta ba. To yanzu ya mutum zai yi ana? To shi akwai waɗansu matakai da mukamai da waɗansu ahwal wanda da shi suka keɓanta, shi kaɗai ne ya san wannan abun. Duk juyin duniyar da za a yi haka za a haƙura. Da aka zo tawilin wannan, shi kansa alƙali Iyalmi a shafa, da aka zo nan wasu malaman su ce ai yana sane ne i sallama daga raka'a biyu. Aka ce wannan magana kuma ko san jinta ba a yi, don ba ku biyo hanyar da za ku yi wa mutane bayani ba. Wasu ce a'a, ai dukkanin waɗanda suka ba da wata fassara a wurin nan in an bi ta da kyau sai a ga fassarar ba ta yi ba. Kuma ya ce ba ɗayan da aka yi, ba ɗayan da aka yi. To wannan wani abu ne na ilimin Allah, kasancewa shi shugabanmu mafi ɗaukakar bayin Allah, mafi matsayinsu, mafi girmansu. Yanzu Isra'i waye zai gane shi? Tafiyan nan da aka yi, kuma ba a bacci ba ne ido biyu, ba sai da aka yi ta maganar matsalar cewar ya ga Ubangiji ko bai gan shi ba. Bayan ita kanta tafiyar ta sha hankalin bayi. Mutum kuma in ta daki kwakwalwarsa ya ce ba a yi ba to ya kafurta. Dole haka zai haƙura, in kwakwalwarsa ba ta je ba ya sallama kurin ya haƙura. To da haka Magana ta irin wannan, lalle mutane su san da akwai matsalolin da in wata ta gano wata ba za ta gano ba, ba kuma don komai ba ne ba za ta gano ba, don ƙarfin ƙadarinsa ne. Yadda ka san ɗan ƙanƙanin yaro ya ɗau babbar rigar nan ta kai sa ba za ta yi ba, ko? To haka ne, haka kai ma ka ɗau tasa ka sa ba za ta yi ba. Kowa sai dai ya tafi akan layinsa. To haka nan ilimi yake.
Amma in ka hada wannan naku bayanin nan da su ayoyi da ke cikin Kur'ani, irin ayoyin da ke nuna cewa manzo Allah basharun mislukum ne, irin ayoyin da manzo Allah ke nuna, ayoyin da ke nuna cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wayannan ayoyi dan ka hada shi gaba ɗaya sai bari kaman ma'anan nan da naku irin naku bayanin nan sai zama mawuyacin lamari, kamar za ku cire shi
Ba irin namu ba ne wannan ayoyi su ma duk da kake gani, ai ba wai sabawa suka yi da abin da muke faɗa ba.
Naku na cire shi cikin mutum.
Ubangiji yana ce da manzon Allah, yana cewa da shi qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ko?
Haka.
An yi maganganu iri-iri kan wannan. To yanzu mutane sai su ɗauka cewa wannan ayar tana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Ana nufin haka kenan?
Ayar da haka ce.
Ayar tana nufin haka ne ko ku a'a su mutane ne suke nufin haka?
Kamar ayan ke nufi haka.
A aya ba ta nufin haka. Ai Allah baya canja zance. Ko? Allah baya canja zance. Yawwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya faɗi ƙa'ida baya canja ta. Kuma ƙa'idar da ya ɗora manzo Allah a kai har abada ba zai canja ta ba. Ya ce da shi alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. Idan muka ba wa rafu'u zikiri, ɗaukakar ambato, ba wai sunansa kawai za a yi ta faɗa ba, haka ba ne. Rafu'u zikiri bayanin martabobinsa ne waɗanda wasu har a tashi duniya wasu ba za a gane su. Shine rafu'u zikiri, ɗaukakarsa da kullum gaskiyarsa da matsayinsa ɗaukaka suke yi. To mutane su ce ai gashi Ubangiji ya ce qul inna ma ana basharun, ni mutum ne mislukum, irinku. Ko? Yuha ilayya. To shi ne nake tambaye cewar yanzu shi kenan za a yi wa mutane bayani ne akan cewa yanzu manzan Allah irin kowa ne. Ta ga aya kuma abin da ta ce. Eh? Cewar irin kowa ne ya yi karo da zancensa kuma. Sai inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. To don haka wancan maganganu da kaji ana yi ba wai namu ba ne. Haka abu ne kurin haka yake na kowa ne, duk musulmi masoyin Allah, masoyin annabi, mai sanya sadu da Allah lafiya, to wannan maganganu irin nasa ne. Ce wa ayyukum misli, kaje wani salon mako, wai a cikinku akwai irina? Waye yayi kama da ni a cikinku? Kuma shi aka saukarwa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. To amma kar ka manta sai ka dan matsa gaba. Ita ayan me tace? Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Sai aka ce annama ilahukum, ma'ana da shi a ciki ko babu?
Eh, ba shi ciki.
Kaga babu shi. Yanzu kenan ashe wani zance ake so a yi. Annama ilahukum ilahun wahid. Ubangijinku ku bayin Allah, Ubangiji ne wahidun ɗaya.
Sufaye sukan ce to ai wannan wahidiya kenan ita ce muƙamin wanda ba shi ba. Ya san wahidu, wahidu kuma bata kai ƙarfin ahadu ba. Ko? Ai ko larabci kake karanta da ahadu da wahidu, ka san mafi ƙarfin ɗayantaka ahadiyya ce. Ko? Saboda haka Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, da siyakin aya za a ɗauko ya ce annama ilahuna ilahun wahidun. Ko? Ubangijinmu tun da ni ma irinku ne. To ubangijinmu ɗaya ne, wahidun ne. Sai Allah ya ce karka ce haka, annama ilahukum zaka ce, ka yi wa mutane bayanin ubangijinsu da irin matsayinsu da nazarinsu kan Allah. To yanzu a nan shi yanzu an cire shi. To da aka cire shi ina aka kai shi? Sai aka ɗauke shi cancakat, sai aka kai shi inda za a yi nasa bayanin. Sai Allah ya ce qul huwallahu ahad. Kai kadai ka ji irin naka karatun, ka ce Allah ahad ne ba wahidu ba. Duk ba ayoyin Qur'ani ba ne? Ko? To yanzu kenan waccan ayar ta nuna cewa shi irin kowa ne? Kaga bata nuna ba. Saboda ga Qur'anin ya nuna cewa shi kuma ga inda aka ce da shi qul huwallahu ahad. To da ahadiyya da wahidiyya an koma ko a iyaka karatun larabci ne sai su yi ma bayani. Da an fara wahid to daga nan matakin biyu zai zo. Ko? To yasa mutane sai ka ga ƙarfin safa'in zuciyarsu suna jin motsin dai wani abu. Kullum ana gaya musu su karkaɗe zuciyarsu gabarin Allah. Yasa halayen annabi tun da shi ahadiyya yake da ita ta Allah, ta ya sani ta Allah, sai ka ga irin tsarin rayuwarsa da namu da bambanci. Ko? Ba irinmu ba ne. Ko ta muƙamin mu'amalar yau da gobe ka duba, wanda dai za a ce dare iyi ya ce da matarsa yana jin wani abu. Ce menene? Ta ce ka bani in ajiye ma wasu kuɗi. Ya karɓo su, ya tafi ya je ya rabar da su. Aka dawo ba komai. Ya dawo gidan ya ce alani istarhatu, a yanzu na huta. Waye ya isa ya shiga nan gurin?
Ba ka gani kaman daraja na mutum yana gaban kowane daraja na halittan Allah gaba ɗaya? Akan haka sifofin nan da kuke ba manzo Allah yana fidda shi daga cikin daraja na mutum.
Kamar ya?
Kaman bayanin nan da kake yi game da cewa zai yiwu a gan shi wanga mutum bai yi haka. Ai ka yadda. Ai ka yadda
Yanzu raya matacce ya fidda Annabi Ibrahim daga da'irar mutum?
A'a, da yanzu batun mutum nake yi.
Eh, shi dai ake, shi Annabi Ibrahim ba mutum ba ne? Kuma Allah ya ce ba ka kira ni in raya masu ba.
Haka.
Sun mad'uhunna ya ce kai da kanka ka kira su ka raya su za su tashi.
Eh, gaskiya wurin ilimi na bai kai wurin ba. Nan gan nan nake maganan shi. Saboda na gani kaman inde ka ajiye wayan ga ka gama ayoyin nan duka baki ɗaya, wani khususiyat musamman kuke sa manzo Allah da dai sa ya fita cikin mutane.
A dama ya fita mana, ai ba irin kowa bane. Muhammadu Abdullahi, wannan ka'idar ku mun yi tarayya da kowa. Gairu mushabbahin bihi basharu. Wannan haka malamin mu shehu mu ya faɗa, shi Ibrahim. Muhammadu bawan Allah ne, Abdullahi bawan Allah ne, gairu mushabbahin bihi bashar. Sai dai amma ka ce yayi kama da wani ne ba za ta yi. Dan shi ya faɗa fa da kansa yanzu na faɗa ma hadisin nan, wa ayyukum misli, waye kama da ni a cikin ku?
Hadisi ne fa, ba wani zancen mu za mu dawo ana cewa mu muke cewa kaza, mu muke cewa ba haka ba ne. Abubuwa ne da ga su nan ra'ayil ainu ana ganin su, sai dai ko kuma a ce kawai ko wani abu ne haka yake rufe ido ko idan basira, ba za a ce ba a gansu ba. Ga hadisi yanzu misali a cikin Sahihul Bukhari. Ko ɗazu na duba na yi karo da shi. Yana zaune a cikin sahabbansa. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin don wai in ƙarfafa maka cewa ba fa wai mu ne muke da wani zance na musamman mu kaɗai muka keɓanta da shi ba, ba haka ba ne. Wannan abu ne manzo Allah na kowa ne. Kuma lallai dan a ƙara tabbatar ma ba fa irin kowa ba ne, yana cewa inna ma tus'aluna fil qabri anni, a kabarin ku ba fa ni za a tambaye ku. Kuma kakkamanta Sahihul Bukhari yana cewa ma za ta ma taqulu fi hadha ar-rajul. Duk wa aka kawo a nan gurin, wani annabi ya zo nan gurin da shi yake cewa fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusulu ma'utu fa aina tsuwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina jahu masjiduhul hut. In ana zance irin wannan kawai martabobi ne wanda shi dan adam sai ya dinga kintato ga iya inda ya kamata ajiye shi. Shi kuma Allah ina ruwansa da wannan ganewar dan adam? Shi zai sa wa Allah ka'ida ko Allah ne zai sa ma ka'ida? Ai ba shi zai sa wa Allah ka'ida ba.
Haka, amma ka'idodin nan shi ya ba mu shi.
Yawwa, ka ba mu ka'idodi cewa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba wani ɓangare ne na Allah ba, bawan Allah ne. Ba ma sunan da yake so irin abdu. Ubudiyan nan ba ƙanƙanuwa ba ce a tattare da shi, amma kuma Ubangiji ya keɓance shi da khasa'is, keɓance-keɓance da yawa. Ina son ƙara sama wancan magana.
Ƙara sama.
Shugaba alaihi salatu wassalam suna zaune da sahabbansa, sai ga mutane ƙwaya uku suka zo. Da mutanen nan guda uku suka zo, biyu sai suka zauna, ɗaya ita tafiyarsa. Na farko sai ya zo ya ga wata ƙofa kusa da annabi sai ya zauna. Na biyu sai ya zauna a baya. Na uku ya tafiyarsa. Hadisi yana nan. Manzo Allah ya ce, in ba ku labarin mutanen nan guda uku? Suka ce eh, ba mu labari. Sai ya ce na farkon fa'awa ilallahi, ya tarar da kansa ne zuwa ga Allah. Fa'awa hullahu, shi ma Ubangiji ya taro shi zuwa gare shi. Nan fa yana nufin wanda ya zo kusa da shi ya zauna fa kenan. Sai ya ce shi kwa na biyan istahaya, ya ji kunyar Allah, shi ma Allah ya ji kunyarsa. Na ukun a arada, ya kauce. Ka fahimce? Ya ce shi ma a aradallahu anhu, shi ma Allah ya kauce masa. Nan duk a halar annabi aka yi wannan, kuma ba wani dalili, ba wanda ya sai ce manzan Allah kawai martaba ce Allah ya ce ma izini faɗa haka. Ai akwai duka wanda yake karanta ƙa'idojin shari'a, ai an san akwai abin da ake kiran shi a tauƙi ko?
Haka.
Wani abu ne zai zo sai a ce tsaya kurin, karkai gaba karkai baya, ka tsaya. To ire-iren waɗannan abubuwa ne za ka ga kawai koyaushe Allah yana jan hankalin bayi su san alfarma annabin nan namu, san matsayinsa, su ba shi haƙƙinsa. Shine kurun magana. Duka duk abin da ake faɗa Allah yana so in nuna fifikonsa ne da darajarsa. Ba wai ana so a fitar da shi a ce shi wani abu ne, shi dai ba Allah ba ne. Kullum sai an faɗa ka iza ƙulta Abdullahi Sayyidu khalqihi. Wannan ita ce ka'ida.
Ya mata ku kun ce ba Allah bane.
Ba Allah bane.
Kun ce kuma ya fi mutum. Na da ku.
To mu je.
Na da ku kun ce ba Allah bane. Kuma kun ce ya fi mutum.
To yayi mutum kamar kowa yake? A ba ce aka yafi mutum ba.
Ba ku ce ya fi mutum
ba. Ba mu ce ba. Ba mu ce ba. Ba mu ce ya fi mutum ba.
Bayan
mutum ne wanda Allah ya fifita shi akan dukkanin bayi. Mutum ne. Yawwa.
Na gode jama'a, ina tare da Malam Ibrahim ya shafa yana min bayani. Kusan yana min bayani a shafan nan ne gaba ɗaya.
Ba wai ga gaba ɗaya ba, wasu guraren dai ake faɗa.
Okay. So ba ku tsoro a ce kuna ce ma manzo Allah Allah?
Akwai tsoro, ai ba Allah bane. Ba ɗan Allah bane. Bawan Allah ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba wanda ya taɓa cewa Allah ne. Amma mutum ya faɗa to ya san ba daidai ba ne. Shi manzo Allah bawan Allah ne. Abdullahi. Duk inda ma ka ji Allah yana kiransa, shi ne kaɗai wanda za ka ji in ya ce Abdu baya wani badali na wannan Abdu ɗin, sai dai ka ji ya ce in wani ne sai ya faɗi sunansa. Ko? Don mun shafa faɗa ka yan uwa suna jin mu a cikin irin guraren da muke faɗa. Idan ya ce ni'imal abdu, ko kuma ka ji ya ce wa zukur abdana, sai ka ji ya ce Dawud. Ko? Amma shi kaɗai ne idan ya ce abdu to sai ka ji ba zai ce wani Muhammadin ba. Ko? Subhanallazi asra bi abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Ko? Amma duk wanda ba shi ba sai ka ji ana dawo masa da sunan nan nasa na badalin. Ko? Yanzu Annabi Isa da ya ce inni Abdullah, inni Abdullahi ataniyal kitab waj'alni nabiyya waj'alni mubarak aina ma kuntu, har zuwa ƙarshe. Ana zuwa ƙarshen ayar kaga Ubangiji da kansa ya ce zalika Isa ibn Maryam. Ko? Amma shi Annabi Muhammadu saboda ƙarfin ma ubudiyarsa, duk inda aka ce abdu aka yi shiru to shi ake nufi. Ko? Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Abdu. Har ma ake malamai suka ce sun gano wani abu da Ubangiji yake yi. Abun kuwa shine duk sanda zaka ji yana maganar abdu ɗin, to zaka ji shi da Allah ne. In ka ji yana maganar rasulu to shi da mutane ne. Ka duba zahira ce a Ƙur'ani tana nan. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu. Alhamdulillah subhanallazi asra bi abdihi.
bi abdi
Ka ji ba? Kaga duk da shi da Allah ne. Abin da ya faru tsakanin Allah da shi to abdu yake ce masa. Amma in ka yana laƙar ja'akum to ba za ka ji an ce abdun ba, sai dai rasul. Ko?
Haka.
Ja'akum ai mu kenan ko?
Haka.
Mutane.
Mafhum.
Kaga sai ce rasulu. Ita risalan ma ita take bin bayan annab a wato ubudiyan ma. Bawan Allah ne. Bawan Allah ne.
Malam, lokaci na ya kai. Kana da wani ƙarshen magana game da maudu'in da zaka bani?
To ni ƙarshen magana ta shine mutane da Allah mu yi ƙoƙari mu fahimci wani abu guda ɗaya ta wannan rayuwar da muke yin ta. Wato ɗan mintuna ne kowa zai tafi ga Allah. Fage ne na duniya da Allah ya zubo mutane.
Yadda ka zo ka tarar wannan tsarin yana nan, za a wayi gari da ranar da babu kai. Kullum kana irga date ɗin yau kaza ne, zan yi kaza shekara kaza, zan yi kaza. Akwai date ɗin da za a zo baka nan a doron ƙasa. To lallai kar mutane su damu da zantuttuka iri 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 iri, musamman abin da ake yanzu. Mutum a matsayinsa na ɗan adam ya tsaya ya ga wai meye zai fushe ni kuma inda nake dosa. Wannan shine ya kamata kowannenmu ya mai da hankalinsa. Wannan rayuwa ta duniya tarihi ce. Za ka ji an sako a rediyo ana mai kiɗa yana yabo yana kirari ga wani, sai ka samu mai kiɗan ya mutu, wanda ake wa kirarin ya mutu, ba kowa, fili ne kawai gashi nan ba komai ba ma'ana. To saboda haka mu fahimci wannan, kuma kiran ina wajahar da shi ga 'yan uwa malamai su yi ƙoƙari dukan abubuwan da za a dinga kiran mutane a kansu, kira su zuwa abin da zai zama musu salama a rayuwarsu ta duniya da kuma tsaftar zuciya, cewa a yi magana da ainihin wato salama da tausasa harshe da kyakkyawan yanayi yadda annabinmu ya yi lokacin kiran bayi zuwa ga Allah. Ya tafi ya bar kyakkyawan ambato a duniya, wanda suka biyo bayansa suka yi irin wannan, suka bar kyakkyawan ambato a duniya, kuma muradunsu ya cika na hanyar waɗanda suka jawo ɗin suka yadda da Allah. To duk wanda zai kira zuwa ga Allah, idan zuciyarsa bata samu tsarki ba, to natijar da ake so a samu ba zai samu ba. Kuma duk wani wanda zai kira zuwa ga Allah, buƙatarsa ai bayi su fahimta kuma a gudu tare a tsira tare. Musamman addinin nan namu yana kira zuwa soyayya ta yan'uwantaka. To ni a fage irin wannan zan kira mu duka, da malaman da waɗanda ma suke sauraro da menene, kowa i fuskanci cewa fa akwai wani gu da yake nufa, kuma wannan gurin da yake nufa makaho ne shi, bai san sanda zai tafi ba. Saboda haka a tsaya a yi abin da zai zama shine mafi alkhairi, mafi dacewa, domin a je a tadda Allah lafiya.
Na gode Malam Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda ai ka tabbatar ba za ka koma ba kuɗi. In muka yi ma mata fa ka koma?
Eh, sai in ɗauke ta in tafi da ita, ma dinga zuwa ganin gida.
Ai na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, kun ji karatu da na yi da babban malami, Malami Ashafa, a ya mana bayani kan manzon Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gagarumin tattaunawa kenan da aka yi da babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Ibrahim Mai Ashafa Kano, akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Sheikh Ibrahim Mai Ashafa Kano malami ne da sunan malinta wanda kowane ɓangare, kowane aƙida na Musulunci, Izala, ɗariƙa, Shi'a, Ƙadiriya, an yi masa shaida cewa tabbas malami ne, kuma malami ne wanda ya karanci Ashafa kuma ya san ya Allah ya hore masa kaɗan daga cikin sanin girma da daraja da falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehin malami ya koro bayani. Allah ya saka Malam Ibrahim Mai Ashafa Kano da alkhairi. Shi ma ɗaya ɗan jaridan da suka tattauna da shi aka ji shi, ya Ubangiji shi ma Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.